To, alhamdulillah, abin da zan ce dangane ga haka, ko dama idan ana tuhuman mutum kan laifin fyade ko ana zargin mutum akan magana fyade, to da farko dai inda karan ke zuwa shine wajen 'yan sanda. Kuma 'yan sanda suna da dokokin da ke tafiye da su, su yi bincike cikin gajeren lokaci. A dokan ma constitution na kasan, section 36, section 35 sub 1, cewa wanda ya ka tuhuma da zargi ko na laifi ko na kowane irin laifi ko manyan laifuka ko abun nan, to 'yan sanda suna da hurumi su kama shi, su tare shi. In kotu na kusa, cikin awa 24 su yi ƙoƙari su kai shi kotu. In kuma inda kotu ba wani kotu ke kusa cikin garin ne, to awa 48, kwana 2 kenan. To alhamdulillah, a cikin garin Katsina dai muna da kotunan da suke da hurumi wannan. To musamman tuhuman fyade kuma yana cikin manyan laifuka, ba kanana na laifuka da magistrate court namu suke da hurumi ba. Tuhuman fyade, idan ana tuhumar mutum na maganar fyade, to high court, babban kotu na jiha, ke da hurumin sauraron shari'a, ke da hurumin ko ba da beli na mutum. Saboda haka abun da ya dace 'yan sanda su yi, su yi bincike akan tuhuman nan da ke gabansu. In sun yi bincike, su gabatar da mutum a gaban kotu, shine matakin farko. Kuma kotun da za su gabatar da mutum, saboda wani lokaci yawanci first information report ne, FIR suke kai mutum. Saboda haka abun da ba su da hurumi su kai mutum kai tsaye a babban kotu na jihar Katsina, illa sai magistrate court. Wannan magistrate court ita kuma ba ta da hurumin ta saurare tuhuman fyade ko ba da beli na wanda ake tuhuma kan fyade. High court ke da hurumi. Abun da ya dace magistrate court kawai za ta yi, ta ba da umarni cewa a riƙe wanda ake tuhuma a gidan yari, a kai shi gidan yari, maimakon da za ta ba da umarni cewa a kai su wajen 'yan sanda. Sai in akwai roko daga wajen sanda cewa ba su gama bincike ba, sannan kotu ke da hurumi cikin sabon doka wanda muke kira Administration of Criminal Justice Law na Katsina na 2019, wanda gwamnan Aminu Bello Masari ya sa ma hannu. Za su ce to mu ba mu gama bincike ba, sake ba mu shi. Wanda kotu na da hurumi a sabon dokan nan ta ce to na sake ba ku shi cikin sati 2, ku je ku ida binciken da ba ku ida ba, sannan ku dawo mana da shi. In kuma a lokacin da suka gabatar da shi a gaban magistrate an gama bincike, to kotu ba zai mika musu 'yan sanda ba, illa dai su kotun magistrate da ba ta da hurumin nan ta ba da umarni a ajiye mutum gidan yari. Wannan umarni shine muke kiran umarni na wucin gadi. Abin da ya sa muke kiran shi na wucin gadi, saboda kotu ba ta da hurumin saurare komi na fyade. Magistrate court ba ta da hurumi ba da beli, ba da hurumi ko ɗauki jawabinsa na ko ya aikata ko bai aikata ba. To daga nan dokan constitution namu, section 35 sakin line na 1 paragraph C, ya ce duk wanda ake tuhuma kan laifuka wanda bai da ba ba da shi beli ba, to ana da dama a ajiye shi ko kuwa wanda ke tsare kusan wata 2 a gidan yari. Shine abin da section 35 subsection 1 ke magana na constitution, musamman daman da mutum ke da shi. Har aka zo cewa to me yasa za a ma riƙe mutum? Section 35 din na subsection 4 na sakin line na 4 sai ya ce a duk wanda ake tuhuma da laifi ana iya kama shi a ajiye shi. To amma section din bai bar layin sakaka aka cewa a aje a ajiye mutum har ila masha Allah ba. Sai abun ya gangaro har zuwa sakin line na 6 na section 35 din na cewa to idan mutum na tsare kusa wata 2 wanda ba ba da shi beli ba, har kuma ba fara shari'an shi ba, kotu na da hurumi ba da shi beli. In ya yi tsawon wata 2 a tsare ba ba da shi beli ba, kotu na da hurumin ta ba da shi beli. Abun da ake nufi a nan, idan yana da lauya, zai shiga da lauya cewa lauya, to an riƙe ni kan tuhuma kaza, ina so ka je ka nemo mani beli. Lokacin ne lauya zai shiga da roƙon beli a high court, babban kotu na jiha, ya nemo mashi beli. Don in kotu ta ganta ce ta na ba da beli, sannan kotu ya yi amfani da damansa ta ba da beli na wanda ake tuhuma na fyaɗe.
Shi kuma sabon doka, Administration Criminal Justice Law, akwai section din da muke kira section 155, 152, 153 zuwa 155, duka su ma sun ba da dama ana iya ba mutum beli, saboda beli dama ce na matumin wanda ake tuma ko wanda ke tsare akan yana da incin ba da beli. Ba ma tuhuman na fyaɗe ba, ko na kisan kai ne, mutum na da dama ya nemi beli kafin advice ya fito daga ma'aikatar shari'a. To, abun da ya sa ake riƙe mutum ko ake neman beli, saboda la'alla lokacin da su 'yan sanda suka tura file na wanda ake tuma zuwa ma'aikatar shari'a, wanda muke kira Minister of Justice Katsina, su za su bi duka abubuwa, fayiloli da bincike da 'yan sanda suka yi, sai su duba shin ya cancanta a tume mutum na zuwa gaban babban kotu na jiha. In ya cancanta, za su shigar da caji daidai wa daida, su shigar da shi a high court, sannan shari'a mutum zai fara gudanarwa. To, nan ne ake samun wani lokaci delay, amma alhamdulillah, sabon doka na 2019 Administration Criminal Justice Law su ma sun ba da dama, time limit da in file ya je ma'aikatar shari'a, a ba zaman za su yi a kan shi ba. Daga ranar da 'yan sanda suka tura masu file ɗin nan, suna da akalla abin da ya tashi daga sati 2 zuwa wata 1 su yi ƙoƙari sun caje mutumin nan su kai shi kotu. In kuma bai da abun da ya yi ƙarfi da za a tume shi, su rubuta advice, legal advice, su kai kotu magistrate cewa to wannan tuhuman nan bai yi ƙarfi a kan shi ba, a sallame shi. Alhamdulillah, akwai kwamiti wanda ya shafi yanayin da za a yi ta gudanar da criminal cases, wato lehuka, tuhuma na lehuka. Alhamdulillah, matsayina na chairman, ina cikin statutory member na kwamiti ɗin nan. Mun fara meeting kuma da hukumar 'yan sanda suna ciki, ma'aikatar shari'a na ciki, yan prison suna ciki, wakilin prison na ciki, legal aid suna ciki, duka yanayin da dokokin nan za su samu gudanarwa da ba za a yi ta tsawaita zaman shari'a ba, musamman na tuhuma da abin da ya kama kisan kai, fyade, ƙananan laifuka duka, daga kan shari'a court, magistrate court da high court duka. To, wannan sabon doka, alhamdulillah, mun gode ma gwamna da yake ya sa mata hannu, saboda ko zaman da muke yanzu da wannan sabon doka ake amfani da shi. Kuma ita laifin na fyade kanta ma, sashi na 253 na Penal Code, sabon Penal Code na 2019 da aka gyara aka yi amending, yake magana kansa. Da in mutum ya yi laifin tuhuma na ana tuhumar shi na fyaɗe aka yi hukunci, za a ce an ba da prison na shekara 7. Amma yanzu sabon doka ya ce duk wanda hukunci na tuhuma na fyaɗe tabbata kan shi, life imprisonment ne, shine daure rai da rai ko kuma mutuwa. In sanadiyan fyaɗen nan da ya yi har mutuwa ya kasance ciki, to shi ma za a kashe shi. Section 253 na sabon Penal Code Law 2019 na Katsina, abinda yake magana kenan. Sai kuma hukuncin ya ce to idan ma aka sami mutum aka tabbatar da hukuncin nan na dauri da rai da rai, sai kuma ya ba da tara kuma na 100,000. Aga abu ya tsawaita saboda laifukan nan sun tsananta, musamman a kasan mu nan. To, banda kuma aka kotu na da hurumi kuma wanda aka cutar da shi, wato ita kamar wanda aka yi ma fyaɗe, ana da hurumi, yana da iko ya nema a kotu ta ba da umarni a bata diya saboda an cutar da ita. To, ya bambanta da tsohon doka na fyaɗen da muke da shi. Saboda haka duk laifin na fyaɗe yanzu ba da sauke yake ba, saboda jama'a su san ba ƙaramin aiki ba ne. Shawaran da zan ba da matsayina dai lauya mai zaman kanta da kuma chairman na ƙungiyar lauyoyi na Katsina, yana da kyau musamman na farko iyaye. Yawanci abin da ke tafukana, idan za a samu tuhuma na fyaɗe guda 10 ko 5, ɗayan ne kawai ake ji a sarari. Mu ma muna da masaniya abubuwan nan, wai su da kauyuka masu unguwanni ko hakimai sai su ce a, ko kuma iyaye su ce ai ba mu so abun nan da ya shafe diyanmu ne, ko karama yarinya ce, ko kwa diyanmu ce, in aka kai maganar shari'a a sarari zai tozarta, zai menene. A wani tozarta ya fi da an cutar da ita?
Ai bai kamata a ɓoye abu ma, saboda ana kwanta da abu na ɓoye cutan nan, shine yasa abun ya yawaita ai. Amma duk wanda ke da masaniya abun, ko kai makwanci ne ko ba kai ko diyan mutum ba ne, ai mutum bai fatan mummuna abu ya ci gaba cikin al'amari. Mutum ɗan adam ma, ko makwaci ne ko ɗan unguwa ne, mutum yana da masaniya abu, ko masu shi ba su kai magana wajen hukuma ba, hakki na makwabtaka ne da addini, ta kowane addini da mutum yake, ya shigar da karar na wajen sanda don a kwato ma wayanda aka cutar da su hakkinsu. Amma ya ka ce ka biya 100,000 ko dubu kaza, abu ya wuce, ai gobe mutum zai koma ya je ya ce ai ƙarshen ma zai barin tanada kuɗin da zan je ba mai unguwa ko hakimai. Saboda haka iyaye muke da magana ma da su sosai, su daina jin wannan nauyin, ba taimakon wayanda aka cutar da su suke ba. Gara abun ya fito hukuma a ladabtar da wanda ya saba ma doka, shine zai kawo saukin, shine zai sa zage ɓangaren iyaye kenan. Saboda haka ina jawo hankalin iyayen yara ko iyayen abun nan su yi la'akari kuma da tabiyan na yaransu, su duba yanayin fita da wanda ake sa masu tallace-tallacen nan da gauraya-gaurayan nan da ba kan shari'a ba. A yi la'akari da, saboda iyaye su ma suna da laifin tasu tsakani ga Allah. Ka saki diya mace ta fita ba san da ta je ba, ko an sa mata sai ta je ta yi talla da rana da nan tana shiga lungu da sako-sako, ai ba san abin da take a wannan ba. Su wayannan suna kawo matsalolin, da kuma bar kanana yara suna gauraya da mazajen da ba tasu ba, ko in ka ce wanne kawu ne ba, shaitan ko ina yake. So Allah ya kiyashe mu, amma su yi la'akari da wannan abubuwa, saboda hakki ne ko a wajen Allah, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Duk kowanne mu amana aka ba mu, masu kiwo ne, kuma duk a ranar gobe kiyama san tambaye mu kiwon da muke yi. Saboda wannan haka, wannan magana na iyaye kenan. Bangare wajen ma'aikatar shari'a, alhamdulillahi, kamar yadda na ce muku, muna cikin kwamiti da gwamna ya rantsar da su a wajen 3 ga watan Disamba 2019, wanda aka kaddamar mu Administration of Criminal Justice Law Katsina Monitoring Committee, wanda za su yi ta kula da tahiyar da shari'a na tuhuma ta kowane tuhuma a nan jihar Katsina faɗi. Kuma wanda ke chairman na ƙungiyar shine chief judge na kwamiti, chief judge. Akwai attorney general ciki wanda ke commissioner na justice. To kagan ma'aikatar shari'a na ciki kenan. Akwai 'yan sanda ciki, commissioner 'yan sanda wakilinsa na ciki, kuma muna halarta. Ni ma ƙungiyar mu NBA na ciki, saboda mu ma lauyoyi ne, muna wakilta wayanda ake tuhuma, muna fita kowane ɓangare. Saboda haka shawarar mu ga ɓangaren ma'aikatar shari'a, su ci gaba su bi dokokin na, musamman sabon dokokin na Penal Code Law da Administrative Criminal Justice Law. Kuma duk kowane lokaci case diary ya zo masu, su yi ƙoƙari cikin gajeren lokaci su ba da advice, su kai abun kamar yadda doka ta tanada. Saboda haka sabon dokan nan bai bari cewa mutum ya je ya riƙe file ba. Su ma wajen 'yan sanda, kwamitin nan da aka kafa yanzu an ba su gudunmuwa, kuma ana cikin ƙoƙarin ba su gudunmuwa na kwamfuta da abubuwan nan da ke haza su yin samun tafiyar da case file. Insha Allah, ba alfahari ba ne, cikin watannin na sabon shekarar da muka ga za ku gan canjin yanayin kowane case da ya wajen su ba za, saboda muna da abubuwa da aka yi shimfiɗa da za a yi ta tracking. Ba za a kawai case ya je wajen sanda an zaune a kanta ko kuwa an jefa da file ba. Ba za mu yi da wannan ba, saboda ni ma na cikin kwamiti, kuma su ma wakilin su na cikin kwamiti, kuma na ma'aikatar shari'a na cikin kwamiti. Kuma akwai meeting da za mu yi ake yin kowane lokaci saboda mu gan inda matsalolin suke. Wannan cikin bayani na kwamitin da aka kafa, kuma gwamna ya rantsar da mu, kuma chief judge na Katsina, Justice Abdullahi, shine ke chairman, mu kuma muna member. Mini attorney general na Katsina, commission shari'a, shi ma yana cikin member. Saboda haka na san insha Allah ba za a samu matsala irin da mutane jama'a suke samu da ba. Idan kuma su a samu matsala, to ai mu kwamitin ma ba za mu yadda ba, shine aikin mu ma. Insha Allah za a samu cin gaba sosai, musamman sabon dokan na ya ba mu dama da yawa, da kuma kotuna da su ma yanayin da za su riƙe case diary har zuwa kotu, izinin Allah ta'ala. Alhamdulillah.